وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وصحبه ومن اختفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa masu imani, ba mu gushe ba muna cikin watan Allah mai daraja, watan Allah mai albarka, watan Shawwal, watan da ya bi watan Ramadana, wadda kamar jiya muka rabu da watan Ramadana, kuma tasirinsa bai gushe ba, yana nan a cikin zukatanmu. Makarantar da muka shiga ta watan Ramadana tana nan bata ainihin ɗashe ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarkan da ke cikin wancan wata na Ramadana da kuma wannan wata na Shawwal da muke cikinsa. ‘Yan uwa masu imani, ba za mu ƙosa ba muna ƙara tunatar da ku azumin kwanaki 6 a wannan wata don ku cika ladanku na yin azumin shekara guda dindi ga wanda ya azumin watan Ramadana ya biyo baya da 6 a watan Shawwal. Allah ya mana dacewa ya kuma mana gamdakatar. Muna cikin wannan farin ciki wanda bai rabu da mu ba, kawai sai aka shammace mu jiya da wani baƙin cikin da ya gurɓata duk wani farin ciki da muka samu a watan Ramadana. Ya ɓata shi, ya canza mai kamanni, ya mai da shi baƙin ciki da damuwa da fushi da kuma ainihin wato tashin hankali, yayin da wata mara arziki daga cikin waɗanda Allah ya ɗebe musu albarka ta ainihin taɓa mutuncin annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda annabinmu da muke iya fansarsa da rayukanmu da kuma iyayenmu gaba ɗaya, annabinmu da muke so, duk da irin abin da kafirai suke masa, duk da nakasa shi da kuma ainihin tozarta shi da kafirai suke masa. Wannan wanda ba ta da albarka, Allah ya gaggauta mata azabarta, ya saukar mata da sakamakonta irin abin da ta aikata tun daga lokacin da ta aikata shi din. Wadda wannan sunnar Allah ce ga manzanninsa da yake aiko su. Duk wani manzo da Allah ya aiko sai aka samu wani daga cikin kafirai ya mai ta'addanci, to Allah ɗayan biyu yake masa, ko dai nan take ya kama shi, ko kuma ya masa jinkiri, ya mai talala mai kamar sake har sai ya mutu, Allah ya damƙe shi. Allah haka ya tabbatar a cikin Alƙur'ani, ya ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Haƙiƙa an yi izgili da manzanni da suka zo kafin kai. Kai haƙuri ya Rasulullah. Allah yana ba manzon Allah haƙuri da waɗannan ayoyi ne. Sai abin nan da suka masa izgili suka ci mai mutunci da shi sai ya sauka gare su. Wannan aya, irin wannan aya ta zo a cikin suratul An'ami, Allah ya ƙara maimaita ta a cikin suratul Anbiya lafzan bi lafzin. A cikin Ra'd kuma Allah ya ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa amlaytu lil ladhina kafaru thumma akhastuhum fa kayfa kana iqab. To wancan sai Allah ya masa jinkiri, wannan kuwa ran da mutum yayi to ko kwana ba zai bar duniya. Saboda me? Ya taɓa mutuncin bayan Allah da Allah ya yarda da su ya aiko su. Kuma Allah ya gaskiya a cikin ɗaukakarsa da Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsage gaskiya, ka tsage gaskiya, ka gaya musu duk abin da aka maka umarni da shi, ka rabu da mushrikai da tsaye gungumin su, ka rabu da ainihin cin mutuncin su da izgilin su da suke maka, da zagi da hantara da koma menene. Allah ya ce mu mun isar maka masu izgilanci, za mu haɗa su da bayin mu su yi maganin su. Hassan bin Thabit, mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk lokacin da aka samu wani kafiri yayi baitoci na zambo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Hassan bin Thabit sai ya tashi ya baitoci ya kare shi. Shine yake cewa, yace ni dai idanuwa na kuma idanun kowa ma a duniya bai taɓa ganin wani mutum mai kyan sifa da kyan halaye kamar ka ba. Kuma mata, an ƙalubalanci matan duniya tun daga farko har ƙarshe su haifi kaman ka sun kasa. An halicce ka kana mai barranta daga duk wani aibi, ma'ana babu kowane irin sofa ne na aibi komin kashin tare da kai. Kai ka ce an halicce ka ne kamar yadda kake so, kamar ka ce wa Allah, Allah haka nake so ka halicce ni. Bayan Allah, waɗannan siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyawawa, lokaci ba zai bari mu yi bayanin su ba, amma abin da muke so mu ja hankali a kai shine abin da ya faru jiya a Sokoto.
Wadda wasu suka mai da abun kamar siyasa, kuma wai musulmai ne ma daga cikinsu suna ƙoƙari su ba wa ɓangare ɗaya laifi, kuma ɓangaren ma wanda suka yi wannan aiki na abin a jinjina musu. To abin da nake so na faɗi mana a wannan gaba a ɗan waɗannan daƙiƙoƙi shine ita wannan yarinyar iyayenta sun turo ta makaranta ta yi karatu, da burin ta yi karatu ta amfani kanta, ta amfani su, ta amfani wataƙila al'umma. Amma kaga inda ta ƙare ita kuma. Ita kuma duk abin da ke koya mata na kyawawan halaye irin nasu ba shine a gabanta ba, wannan abin shine za ta ƙare da shi. To wadda wannan faruwan abin shi yasa taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato bala'i ne wa duniya fa gaba ɗaya. Ba a taɓa manzon Allah duniya ta zauna lafiya. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina idan ta zo ba ta shafan wanda ya jawo ta shi kadai. Ta jawo fitina yanzu gashi ta jaza wa kanta, ta yi wa iyayenta hasarar kanta, kuma ta yi wa danginta hasarar kanta, kuma ta jaza wa sauran wasu mutane ma daban da ba su ji ba su gani ba. Ba don waɗannan kalmomi nata ba, waye zai tashi da irin wannan tunziri da irin wannan tashin hankali har ya irin wannan aikin? Sai yasa taɓa manzon Allah sassan ya kamata su gane cewa kamar yadda muke faɗi kullum, no go area ne fa. Taɓa manzon Allah no go area ne. Inda sarkin musulmi ta fito ta rurugawa ashar, ta zazzage shi, ta ci mai mutunci, wataƙila za a saurara a raga mata. Amma manzon Allah sallam bai yiwa. Duk yadda malami zai tashi ya kwantar da hankalin mutane ba zai iya ba, saboda Allah ba zai bari ba. An tunzura Allah, an taɓa annabinsa da ya fi so a cikin halittunsa gaba ɗaya. Saboda haka taɓa manzon Allah sallallahu ba abu ne mai sauƙi ba. Ya kamata waɗannan su gane cewa gara ka zo ka zage ni, ka dake ni, ka ci mutunci, ka yayyaga min sutura, ka ci, ka yi duk abin da za ka yi, zan yi haƙuri in barka. Amma ka taɓa manzon Allah ba zai yi ba. In wani bai sani kuma ka taɓa manzon Allah irin wannan garin Sokoto, inda Enugu ne ko a can Bayelsa ko a Imo, wataƙila mutum ba a ji ba ma ya sha shi kenan. Amma a garin Sokoto, daular Usmaniya, wannan ta jawa kanta jangon, kuma ta jawa mutane da yawa jangon. Saboda haka ya kamata shugabanninsu na addinansu su riƙa gaya musu cewa in duk abin da za su yi, to nan wurin ba wurin ainihin zuwa ba ne. Sannan ita kuma gwamnati ta riƙa yin daidaito wurin hukuncinta. Abin da ya sa irin waɗannan suke faruwa, ko kuma a ɗauki mataki ko a ɗauki hukunci a hannu, saboda an ga ba a hukunta wanda suke yin waɗannan abubuwan ne. Yau da ana yi, ba za ka ga irin waɗannan abubuwan suna faruwa ba. Amma wanda ya yi, wani a can ya yi kuma ya sha, ba abin da ya faru a kuma ƙasar musulmai, a jihar musulmai. To shi yasa waɗannan samari suka ɗauki wannan mataki da hukunci a hannunsu. Kuma mu musulmai ya kamata su shugabanninsu na addinin su gaya musu cewa mu musulmai a addininmu, annabawan Allah gaba ɗaya muna girmama su. Duk musulmin da ya sake ya kuskura ko da wasa ya zagi wani annabi daga cikin annabawa, to yau ba musulmi ba ne. Ya cire riga musulunci ya jefar, kuma ya zama kafiri. Saboda haka muna girmama annabawan Allah kaf. Allah ya gaya mana, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, ya ce wal mu'minun, ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Mu ba ma bambantawa, ko da annabin da bai kai annabin da suke bi ba, Annabi Isa da suke ce suna bin sa, to mu ba za mu walakanta shi ba, balle Annabi Isa ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul guda biyar. To me yasa su ba su da wanda za su zaga ko za su ci mutunci sai annabinmu? Ko da wasa sun taɓa jin wani musulmi ko giyewa ke ya sha yana zagin wani annabi, balle Annabi Isa? To amma me yasa su sai su zagi wannan annabin da sun san cewa fa in sun taɓa shi fa to ba za a bari ba? Ya kamata lalle gwamnati ta riƙa hukunci ga duk waɗanda suka irin waɗannan ayyuka. An karanta abubuwa da yawa, na ji malam a cikin fure huɗu ba da yayi ya kaka abubuwa da yawa, ba sai an shiga wannan ba. Amma dai mu sani cewa Irin wannan in zai faru sau 100, to zai ƙara maimaituwa sau 100. Kuma ba wanda zai iya hanawa a duk gwamnati, duk abin da za ta yi ba ta iya hana ɗaukar mataki irin wannan ba. Ba za ta iya ba. Kawai za ta iya ne idan har tana hukunta waɗanda suke irin waɗannan aika-aika ɗin. Yanzu ita kaɗai aka kashe ta yi. Ta tafi da abin da ta tafi da shi, da nauyinta gaba ɗaya. Yanzu kuma wanda aka kama fa, kuma da ake shirin kamawa. Kaga waɗannan ta sa su a cikin tasku. Amma wanda suka yi aikin lalle mazaje ne. Muna roƙon Allah ya gafarta musu kurakuransu. Allah ya gafarta musu kurakuransu. Allah ya daidaita ainihin kurakuransu. Lalle ne bayan Allah, musulunci baya kira zuwa ga ɗaukan doka a hannu. To amma kawai wannan aiki, wannan magana takan tabbata ne ka faɗe ta kuma ta yi aiki idan ana aiki da dokar. Amma ba ya aiki da doka ba kuma ka hana mutum ɗaukar doka, ka zo ka naushe ni, ka mare ni, na kai ƙara wurin hukuma ba ma komai ba. Gobe ka zo ka mare ni, ka naushe ni, na kai ƙara ba ma komai. Jibin ka zo ka mare ni, zan tsaya ne ina kallon ka? Ha, ai sai dai ta rikice, sai dai ai ta watsu na kawai. To wannan shine bayan Allah. Saboda haka bayan Allah, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara salati da sallallami da ɗaukaka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hada wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim ذي الوجه الأنور والجبين الأزهر نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، كما أمر الله سبحانه وتعالى بالصلاة والسلام عليه حيث قال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan Allah, har yanzu dai ya kamata a ce mu ma ji da abin da muke ciki ma yanzu mana na wannan bala'in kidnapping da yan bandits ɗin da suke damun mu, kuma ana so a ƙara mana wani abu daban akan abin da muke fama da shi, kuma a waɗannan jihohin ne abin ke faruwa. Ya kamata dai shugabanni su ɗauki mataki. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سألناك فأعطنا وما لم نسألك فلا تحرمنا. اللهم لا تحرمنا ما عندك بسوء ما عندنا يا عزيز الغفار يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في ديارنا، اللهم آمنا في مدائننا، اللهم آمنا في القرى وأريافنا، واجعله آمنة مطمئنة سخية رخية يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.